Tsakanin Turawa da Musulmai a yankin Nufawa, garin Bidda kenan. An gwabza faɗa mai ban mamaki. Musulman wurin sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya gafarta wanda suka rasa rayukansu. Daga nan Turawa suka yi nasara, wasu Turawa aka kashe su, wasu Musulmai aka kashe su. Sannan aka gwabza ƙazamin faɗa a Hadeja tsakanin Turawa da su shugabannin Musulmi a wani wurin. Sannan Turawa suka tafi suna neman Alu Mai Sango, sarkin Kano a lokacin. Alu Mai Sango ya gudu ya bar Kano, ya hijira zuwa Sokoto, wanda ƙarshe sun kama sun kai shi Lakwaja, wanda wasu malaman sun ce ana aka kashe shi. A gwabza faɗa da Magaji Ɗanya Musa a Kefi, nan shi ma aka neme shi, shi ma ya hijira, sun neme su kashe shi, ba su yi nasara ba. Haka aka yi ta bi garuruwan Musulmai, irin su garin Bauchi, irin su garin Misau, irin su garin Gombe, wanda waɗannan garuruwan da duka suna ƙarƙashin shugabancin La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ƙarƙashin Shehu Usman Dan Fodiyo, shekara 250 da suka gabata. Domin duk sarakunan na musulunci ne, da kansa yake kira ya naɗa ka sarkin musulmi, ya baka Alƙur'ani. Wasu malaman sun ce da Sahihul Bukhari da Risala, wallahu a'lam. Shi ya naɗa sarkin musulmi, ya ce ka je Kano, kai ne amir a Kano, Sarki Suleiman. Ya kira Umarin Dallaje, ya ce kai kuma ka je ka riƙe Katsina. Ya kira Muhammad Dande, ya ce kai kuma ka je ka riƙe ƙasar Nufe, wajen Biddadin kenan. Ya kira Yakubun Bauchi, ya ce kai kuma ka zo ka riƙe Bauchi. Ya kira Sheikh Buba Yero, ya ce kai kuma ka zo ka riƙe Gombe. Ya kira Sheikh Ibrahim, ya ce ka zo ka riƙe Katagum. Ya kira Gwani Muktar, ya ce ka zo ka riƙe Misau. Haka ya rinƙa yi. Sannan ya raba dukkan yankin arewan da kudancin ƙasan ko yammacin ƙasan, ya ce ƙaninsa ya riƙe wannan ɓangare, shine Sheikh Abdullahi Gwandu, sannan kuma Muhammad Bello ya riƙe wannan ɓangare, sannan kuma ga manyan mashawarta wanda su ne constitutional body, irin su Waziri Gidado da sauran manyan malamai na wannan lokaci, sai sarkin yaƙi Aliyu Jedo da makamantansu. Duk akwai cikakken bayani dangane da wannan. Shi yasa Turawa da suka zo, abin da ya ba su mamaki da arewa, sun samu ƙasa akwai administrative, akwai tsarin siyasa, akwai tsarin jagoranci, al'umma ta iya gini, tana sa kaya, tana kasuwanci, sabanin kudancin Najeriya da aka same su tsirara suna sa ganye. Amma abin mamaki, yau da kullum wai yanzu mu ne baki, su ne 'yan ƙasa. Kun san mun fara gangarowa ko? Ko ba ka suke kallama a Najeriya ba? Addinin su bai fi shekara 100 da wani abu ba, amma addinin Musulunci shekara 1000. Amma irin halin Musulmai na wannan lokacin ya haifar da mu ne muke ɗari ɗari, muke ganin kamar mu ne baƙi, su ne asalin 'yan ƙasa. Wannan shine abin da ya faru. Yaushe Bature ya zo? To wannan shine kaɗan daga abubuwan da suka faru har lokacin da aka kashe sarkin musulmi Attahir. Wallahi Turawa ba su ƙyale shi ba, sai da suka bi shi har garin Burmi. Akwai wani gari, ka tambayi duk wanda ya san yankin Bajoga, akwai wani gari ana kiransa Burmi. Ana aka gwabza faɗa, tun safa ake gwabza faɗa da Turawa da sarkin musulmi Attahir, sai zuwa wajen magariba zai bar gidan duniya, ya ɗaga sa ce, "Ya Allah, na iya abin da zan iya yi, Allah ka yafe mu abin da na gaza." Anan suka harbe shi yana kalmar shahada, ya bar gidan duniya. Sannan suka shiga Sakkwato ta daidai Ƙofar Atiku. In ka taba zama a Sakkwato, ka tambayi ba Sakkwace Ƙofar Atiku. Ta nan suka shiga, aka gwabza kazamin fada da su. Da ƙarshe dai suka karɓe Sakkwato. Kano ta zo hannunsu, Katsina ta zo hannunsu, Hadeja ta zo hannunsu, Bauchi ta zo hannunsu, Gombe ta zo hannunsu, Neja ta zo hannunsu, Zaria ta zo hannunsu. Shikenan, da suka ga waɗannan wurare sun zo hannunsu, to arewacin Najeriya kuma waɗannan jihohin sun zo hannu, kuma ina kuma ina sauran wurare? Akwai wani bawan Allah, wani malami daga Bauchi, ana kiransa ko Sheikh Jibrin ne. A lokacin ya ce shi ba zai miƙa wuya ba. Haka suka ɗaure shi da sarka, shi ma wajen Lakwaja aka je aka yanka shi. Duk malamin da ya ce ba zai bi Turawa ba, sai a kama shi. Akwai wani ana kiransa kuma ko Asatir, shi ko matsalar da ya samu shine ya fara nasara akan Turawa, sai ya ce shi mahadi ne, a Sakkwato yake. Kaji abin da ya kashe kansa. Daga nan, tun daga nan kuma sai aka ce to shikenan, tunda an ci ƙasar Hausa, Lord Lugard ya zauna yayi lecture, ya ce to daga yanzu babu wannan mulki da ake yi kaza kaza kaza, dai faɗa abin da zai faɗi. Sai ya zama shine gwamna, sai resident da ake samu, ko shine shugaban ƙasa, sai resident resident da aka rinka samu. It's a very long history. To akwai waɗansu wanda suka rubuta history na abin da ya faru na Najeriya. To daga lokaci ne zaka fara ɗauko abin da ya faru na baya baya. Kamar akwai wanda ya rubuta Nigeria Yesterday, Today for Tomorrow, ana kiransa J. Isawa Elegon. Shi ma ya rubuta littafi akan wannan. Asalinsa wani professor ne akan political science, littafi ya rubuta akan haka. Sai wani shi ma ya rubuta Nigeria Today and Tomorrow, James Ojeko. Shi ma ya rubuta ne akan tarihin Najeriya jiya da yau, shi kuma wai har da gobe. Shi yasa muka ce ba wanda ya san gobe sai Allah. Kaga inda muka saba da su kenan mu kuma. Sai wani ya rubuta Yesterday, Today and Tomorrow, Nigeria Yesterday, Today and Tomorrow, A Unique Critic Successive Governance. Shi wanda ya rubuta wannan, shi ma yayi ne akan yadda tarihin ƙasar take da yadda aka samu gwamnatoci kala-kala. Sai kuma abin da wani daga cikin masana shi ma a wannan lokacin ya rubuta, ana kiran shi Oloye Olekun, ya rubuta "My Perspective About Nigeria: Yesterday, Today and Tomorrow". Wai shi tunaninsa ko fahimtarsa akan Najeriya jiya da yau da kuma abin da zai faru gobe. Abin da zai faru gobe sai Allah. Inna Allah indahu ilmus sa'a. To sai ya rubuta akan haka. To sai kuma wani Samuel Ode, shi ma ya rubuta "The Cooperative Movement in Nigeria: Yesterday, Today and Tomorrow". Duka damuwarsa akan Nigeria din. Sannan sai lakcan da Obasanjo ya gabatar a 2016, wanda shi ma ya magana akan "Yesterday, Today and Tomorrow" akan Nigeria, accountability and governance ko governance and accountability, wanda Obasanjo ne ya lecture akan haka, ya suka ɗan mai da shi kamar pamphlet haka akan abin da shafi Nigeria. Sai shi ma wani Dr. Dauda Awal, shi wannan musulmi ne, ya rubuta shi ma "Nigeria: Yesterday, Today and Tomorrow". Sai kuma littattafai da aka rubuta na tarihin ƙasar ma kafin zuwan Turawa, wanda irin su Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukurur, da kuma littafin Al-Islam fi Nigeria na Sheikh Muhammad Ilorin. Sai kuma As-Saqaful Arabiyya fi Nigeria, wanda Dr. Aliyu Abubakar, wanda asali babban malami ne a nan biyu ke, ya rubuta, wanda ya rubuta ne tarihin Najeriya tun daga shekara 1800 ko da 750 har zuwa 1960, shekarar da aka yi istiklal, aka samu independence, wato aka sami yancin kai. To sai suka rubuta wannan. To sai kuma wanda aka rubuta, wanda su kuma Turawan da kansu suka rubuta haka. Misali, akwai wanda Bas H ya rubuta, ana kiran "Travels and Discoveries in Northern and Central Africa". Shi ma ya rubuta ne 1809-1855. Ya rubuta ne akan tafiye-tafiye da abin da muka gano a arewacin Afirka. Ya yi dogon bayani dangane da yankunan da suka shafi arewacin Afirka. Sai kuma wani ana kiran shi Bon Ag, shi ma "History of Nigeria", wanda shi ma ya rubuta shi ne akan yadda Nigeria take. Sai Mr. Morris, shi ma ya rubuta ne "Nigeria, Its People and Its Problems", mutanen Nigeria da matsalolin Nigeria. Ya taɓa abubuwa masu ban mamaki. Sai Mr. Nevi, shi ma ya rubutu ne akan "A Short History of Nigeria", wanda shi ma ya kawo tarihin Nigeria amma a taƙaice. Akwai Mr. Scott PhD, shi kuma ya yi rubutu ne akan "The Survey of Islam in Northern Nigeria". Shi ma ya rubutu ne akan yadda za kamata a kalli musulunci a arewacin Najeriya. Nan ne ya jinjina al'ummar musulmai wajen amana da haƙuri da tawadi'u. Irin wannan ɗabi'u namu, har Turawa duk da da suke wa musulunci, yadda suka yaba wa mutanen arewacin Najeriya. Wannan ya janyo lokacin da aka je neman yancin kai da aka samu a 1960, lokacin prime minister shine Tafawa, wannan wato Tafawa Balewa ko Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda ba mu da lokaci mai yawa, wanda kafirai a lokacin sun yi bakin ciki tabbas a ce Tafawa Balewa shine prime minister. Duk da an kasa Najeriya din region region haka, akwai ɓangaren da ya shafi west, akwai abin da ya shafi north, akwai abin da ya shafi south, kaza kaza da makamantansu. Amma duk da haka, saboda akwai kiyayya, akwai religious sentiment haka, a lokacin suna da bala'in kin musulunci. Kuma gaskiyar magana, a kabilin da suke kin musulunci a lokacin ba wanda ya kai Inyamuri, Ibo. A wannan lokacin ba wanda ya kai Ibo kin musulunci, wanda ya bayyana ne, ba wanda ya kai Ibo, saboda suna ganin sun fara samun karatun boko mai yawa, sannan kuma at least kuma sun yi dominating din southern Nigeria da makamantansu, musamman ma South East haka, su suke wajen. To amma Yarbawa, saboda akwai musulmai da yawa, shi yasa ba a samu wannan mushkila din ba. To daga baya, bayan da musulunci ya zama ga waɗannan shugabanni musulmai ne, identity ɗinsu ma yana nuna musulunci haka, duk da adalcinsu kuma suna nuna ƙasar ta kowa ce kawai. Amma duk da haka ana gangarowa, sai aka samu wani irin cin amana, cin amana, wanda ya faru ne daga wani mejo wanda ake kiran shi Patrick Chukwuma Nzeogwu, wanda wannan an haife shi a 1937, kuma a Kaduna aka haife shi. Yadda ya iya Turanci haka ya iya Hausa. Shi kuma da kaje ana magana, shi ya jagoranci kuɗin da aka wasu Sardauna, wanda ya kira wannan kuɗin Operation Tiger. Ya tsara da shi da wani ana kiransa Major Emmanuel Arinze Ifeajuna, haka suna Ifeanjuna haka. Su biyu su ne suka jagoranci wannan kuɗin. Abin da ya janyo za a gane lalle an daɗe ana kin musulunci shine babban dalilan da suka janyo na yin kuɗin. Sun kawo dalilai guda biyar, duka saboda wayo, babu dalilin addini a ciki, amma ƙarya ne. Su manyan lokacin sun ce akwai dalilin addini, domin abin da suka gano akwai dalilin addini shine waɗanda suka jagoranci kuɗin galibin su Inyamurai ne, Ibo ne. Ina fata an fahimta, galibin su Ibo ne. Kuma da suka tashi kashewa, waɗanda aka fi kashewa su ne musulmai.
Duk da an kashe Kiristoci, kamar misali an kashe Colonel James Pam daga Plateau kenan. Ai kaga Kirista ne, amma da ke dan arewa ne sun kashe shi. A lokacin ma akwai wanda aka kashe irin su Akintola, an ban manta ba. An kashe wasu daga yammaci kenan, an kashe wasu daga arewa, har da wani wane ne Garba, shi ma asali ba musulmi ba ne haka. Akwai wanda aka kashe haka wanda ba musulmi ba, amma target ɗinsu, main target ɗinsu shine ya za a kashe Sardauna, ya za a kashe Tafawa Balewa. Yasa bayan kashe Tafawa Balewa ma sai da aka ɗauki, kafin a kashe sai da aka ɗauki giya aka bashi. Za ka sha? Ya ce ai bana shan giya. Shi baya daga cikin shugabannin masu shan giya, ya ce shi baya shan giya. Bayan an kashe shi ma aka ja gawarsa a ƙasa. Sardauna ko har gidansa aka ja aka kashe shi. An yi kwana 2 zuwa 3 sannan aka gano gawar Tafawa Balewa. Daga baya aka ɗauko shi aka mai sallah. Bayan sun yi wannan kashe-kashen, bari ka ji kuma ganganci na kafiri. Allah ya gaskiya da yake cewa in yaskafukum yakunu lakum a'da'an. Idan suka
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah subhanahu wataala ce in yaskafukum, in suka kama ku, suka samu nasara akan ku, yakunu lakum a'da'an, za su zama cikakkun maƙiyanku, in ji Allah. Sun yi abin da mutum bai tsammani. Bayan sun yi wannan kashe-kashen suka rinka murna. Wallahi abin bakin ciki, har cikin biranen Kano sai da Inyamurai suka yi murna. Ina so wani ya kwatanta ya imagine din wannan a zuciyarsa. Kana tunanin za a kashe mutum kamar Ojukwu, musulmi ya murna a Enugu? Ina tambayan mu, musulmi ya fito a Enugu yana dariya, ana me kake yi ba dariya, ce yana murna an kashe Ojukwu. Ko Nnamdi Kanu yanzu, Nnamdi Kanu, kwaman Nnamdi Kanu da ba kowan kowa ba, a ce akai sai Bahaushe kama dariya a Enugu, zai zauna lafiya? Bai dariya ma ba zai zauna lafiya ba. Haka suka rinka yin abin da suka yi. To Allah da hikimarsa, Allah ya sa sojojin lokacin suna da kishi, da musulman da kiristocin wanda suka fito daga arewa, ya suka ce gaskiya su ba za su yadda ba. Suka haɗa kansu wuri guda suka ce wannan wulakancin ba za su yadda ba. Kuma Ironsi ya hau, kuma shi ma Inyamuri ne. Da ya hau kuma sai fara ebo wasu dabaru wanda da ganin dabarun aka biya nashi zai ƙara yin wani ta'adin ne. It's a very long history. Ya fara zagaye garuruwa haka, yana ƙoƙarin kuma wace hanya za a biya yaudari sarakuna in an tara su a kau da su. Ya fara sassauke waɗansu mutane sanannu, ya fara barin Inyamurai su ne manya a cikin sojoji. Duk ya fara yin waɗannan abubuwa. Alkawarin da yawa sojoji za a hukunta waɗanda suka kashe Sardauna da Tafawa Balewa da su James Pam waye da sauransu, duk sai wani alkawarin ya faɗi ƙasa. Shine su Murtala Muhammad suka ce ba za su yi da wani abubuwan da ya faru ba. A lokacin akwai TY Danjuma, kaga Kirista ne, he was a Christian, ko he is a Christian tunda presently yana raye ko. Suka ce ba za su yadda ba. Ai muna yin bayani ne a babin insafi da adalci ko, ba muna magana yanzu halinsa ne yanzu ba ne shi TY Danjuma, halinsa na wancan lokacin muke magana. Suka ce ba za su yadda ba. Suka haɗo kawukansu suka ce an kashe Brigadier Zakariya Mai Malari, an kashe wani, an kashe wani, mai ake nufi da wannan kuɗin? An kashe James Pam, an kashe wani, an kai Sardauna, an kashe wani. Suka ce a yankin Yarba an kashe Akintola, me yasa su a Inyamuran ba a kashe manya manya ba? Babu. Ka ji fa yadda Najeriya take a wancan lokacin. Kai wani na wai yana zuga kai yana cewa akwai integrity. Where is the integrity in Nigeria? It has been defeated. Ko akwai integrity din? Ka samu duk wanda ya karatun boko ire-iren mu, wanda ya gama misali ya tafi bautar ƙasa, service. Ka samu wanda ya tafi kudancin, ni ba kudancin Najeriya ne service ba, amma dai ka samu wanda ya je kudancin Najeriya ya baka labari. Za ka yi service din ne a takure. Ka samu duk ɗan bokon da ya je service a kudancin Najeriya, ka samu Kiristan da yake daga kudu, ban ce Kiristan ma arewa ba, ya faɗi tsakaninsa da Allah da izo ya service a arewacin Najeriya ya ji daɗi ko ya ji wahala? Ya ji daɗi. Ai mun tattauna da wasunsu. Ɗaya ma na san sa a Plateau yana bala'in ƙin musulunci, yana daga cikin yaren Birom. Kaga dai akwai musulmai da yawa cikin Birom masu son addini, amma shi wannan ba musulmi, yana bala'in ƙin musulunci. Da ya je ya yi sabis a Jigawa, wala da ya zo mana haɗe ido da shi kunya ya rinka ji, ya ce ashe haka musulmai suke da kirki. Cewa ake ya dawo ya zauna a Jigawa za a ba shi aiki, kuma sun san Kirista ne shi. Wannan simplicity ɗin da compassion da leniency na musulmai shi ya janyo ake mana kallon kaman wawaye, bayan ba wawaye ba ne.
Addinin mu ne yake koya mana mai entertainment din mutane. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وظاهروا ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Abinda Allah ce kenan, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce ban hana ku ba su yake ko ku yi musu adalci, ko ba ka Allah ce ba? We are very conscious about our religion, amma abin da yake faruwa shine ya kamata mu shiga taitayin mu. Wannan shine abin da ya faru a wancan lokacin. Aka gangaro, suka ɗauki mataki, su ma suka ce ba za su ƙyale ba. Wannan sojojin da ƙananan sojoji irin su Ibrahim Badamasi Babangida, su Major General ko Buhari, su Abacha da makamantansu, wannan group ɗin nasu, su Mamman Baka, su waye waye, duk wannan group ɗin suka haɗa kansu cif, suka ce wallahi ba za su yadda ba. Ƙarshe aka kashe Ironsi. Kashe Ironsi shi ya leading, sai one is one of the factor, a factor wanda ya leading din mene? Civil war. Sai ga yaƙin basasa ya taso. To dama Najeriya nan Turawa sun yi wani ganganci ne, sun haɗa mu ne a 1914, suka yi mana amalgamation, suka haɗa da kudu da arewa, da al'adarmu daban, addininmu daban, wurin zamanmu daban, suka haɗe mu wuri guda. Ta ya za a zauna lafiya? Wallahi mutane ba sa son abu da gaskiya ne kawai. Bari ka ji misalin dan kai saurin ganewa. Dan Allah, tukunya ce aka kawo ta haka, ina so kowa ya dan fahimci bayanin. Tukunya ne sai aka kawo nama akuya a ciki. Da za a yanka akuya, da sunan wa aka yanka? Da sunan Allah mana, tunda musulmi ne zai yanka ai. Sai kuma wani je ɗauko nama alade ya kawo, sai ya haɗa da nama akuya. Na san yan bala'in zafin ra'ayin boko sai sun jawo shi wannan maganar ta. Ga nama akuya, ga na alade, ga na kare. Sai aka ɗan caccakuɗa, sai aka ce to, sai aka ɗan ba da fatawa, aka ce to, tunda abin ya zama ba da za a yi, kai musulmi ka rinka ɗan lalube, in ka gano na akuya ɗin ka rinka ci. To kaga shi wancan abin da yasa zai more ma, kun san abin da yasa wanda ba musulmi ba zai more ma? Shi da na akuya da na karan da na aladen duk zai ciwu a wurinsa. Kai kuma na akuya ne kawai zai ciwu, ko ba haka ba ne? To yanzu kaga in kana ci, me zaka rinka yi? Kyama. Kana Allah ka yafe mana, larura ne, bari dai mu ci, bismillah dai, Allah ka yafe mana, larura ne. Wallahi in musulmi ya gane wannan bayanin, yayi kama da zaman kwaɗan da ake yi a Najeriya, amma sai mutum ya sa zurfin tunanin ya koma gida ya kalli abin da idan basira. In kai maganar musulunci, za a ce ma ba mu kaɗai ba ne a ƙasa. Haka ne ko ba ka ba? In ka ce ya kamata a raya suna kaza kaza, kai ga cikin su, wallahi ko nan cikin Jos ne ana tafiya a mota, Kirista sai ɗauko pamphlet da ce, "I'm inviting you to be a Christian," kaza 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 kaza, ba mai ce mai wani abu. Amma a motar za ka ce, "Please, I'm just inviting you to be a Muslim," za a ce kaga irin masu tada hankalin nan. Dan uwanka mai sallah ya ce kaga irin wannan, ba musulunci a zuciya yake ba, sai ka janyo mana rigima mun fara zamu zaman lafiya. Me na rigima dan kai tallan addinin ka, bayan constitution din kasan ya ce everybody has guaranteed freedom of worship, kuma kana da daman ka yada addinin ka in dai ba za ka jawo faɗa ba, ba za ka yi rigima ba, za ka kashe wani ba, kawai ka yada addini ya halatta. To la ana kashe Ironsi, sai abin da ya biyo baya biyo ba, aka fara gwabza faɗa, waye kaza kaza, aka dora dai Gowon ya zama ya riƙe wurin, aka yi ta abubuwa dai. Gowon ya hau mulki, shi ma dai wasu alƙawuran nasa ya ce waye waye zai ba farar hula, zai wane ne. Sojoji ba su gano wannan ba, shi ma dai aka yi ku haka da aka taimaka abubuwa din har aka gangaro zuwa yanzu. To abinda mahallin shahid din shine, Najeriya jiya a yau, kun ga tun da aka gangaro har zuwa lokacin da sojoji musulmai suka ta riƙe mulki, waye kaza kaza, aka yi ta haɗa musu tension daga ƙasashen waje, wanda manufofi irin na Murtala Muhammad, ƙanƙanin lokaci amma yadda ya fara creating din manufofi kyawawa akan Najeriya, wanda an hau tubalin inda ya samu shekara 4 da kai mamakin Najeriya ta kasance. Aka kashe shi. Kuma abin zai baka mamaki, da su waɗannan su Dimka ɗin nan, su kuma 'yan Filato ɗin nan, su kuma lokacin gaban musuluncin ya fara ratsa su da gaske, da su ne suka ɗauki wani abubuwa kuma suka kashe shi. Ana na abubuwa da ya ci gaba da tafiya dai, lokacin Buhari, lokacin wane ne, mulki ya zama gashi na a mummurɗe, sojoji suka ta riƙe mulki dai, ai wannan, ai wannan, har ya zo zuwa lokacin da aka fara mulki na farar hula. Daga mulkin farar hula zuwa yanzu, musulunci ya ci gaba tabbata wasu ɓangarori da dama, ta wasu ɓangarori kuma muna fuskantar wasu ƙalubale, wanda kuma wajibinmu ne mu tsaya mu kalli wannan ƙalubalen.
Wanda su ne abubuwan da zan rufe da su. Ƙalubalen da muke fuskanta shine, kun ga tunda aka ce kowa an bashi yanci abin da ya ga dama, kar wani ya matsa wani, to aiki ya samu musulmai fa. Domin in aka ce al'umma babu doka, za su rinka rayuwa ne kamar dabbobi. Haka ne? Inda al'umma babu doka. Da a babun tarbiyya zai wahala ka zo kana tafiya akan titi, yarinya budurwa ta ganka ta bangaje ka, za ta koma gefen hanya duk ku shige. Galibin mun taso mun tarar da iyayenmu ma yawanci ba sa zuwa unguwa da rana, da daddare suke tafiya da wata fitila a hannunsu. Haka ne? In ka gansu da rana abu ya ɓaci ne, za su yi lullubi hankalinsu a tashe. Yanzu ba haka abin yake ba. Matasan mu a wancan lokacin ba su so a ga tsarecinsu, yanzu ba da 'yan matan da matasan yaya ake? In 'yan matan ne, abinda manzo Allah ya faɗi akan 'yan mata gashi ya tabbata: sinfani min ahlin nar lam arahuma. Manzo Allah ce akwai wasu mutane nau'i biyu 'yan wuta ne, amma ban gansu ba, gashi zan bar gidan duniya. Yace qaumun ma'ahum siyadun ka aznabul baqar yadribuna bihan nas. Wasu mutane zo ƙarshen zamani suna dukan mutane, 'yan sara suka kenan, su sa sanduna da takuba su ta saran mutane da bulala su daka kowa ya watse, da wanda ya haife su da sulikinsu da wansu da kaninsu, haka za su ta shara kowa sai dai shiga gidansa. Manzo Allah ce waɗannan ba su tuba ba, ko kanshin aljanna ba za su ji ba. Kuma wannan musibar da muke fama da ita a kowace jiha, daga na abin ya tahi ma daga maganar sara suka ya koma wa ɗan adam ake kidnapping, sai an bada kuɗi sannan a bada shi, in ba bada kuɗi ba a yanka shi ko a kashe shi, babu laifin da yi. Ɗan adam ake saya. Manzo Allah ce duk mutumin da ya ɗauki ɗa ya ci kuɗin sa, ya ce gobe kiyama ba ni ba shi har abada. Hadisi ingantacce, manzo Allah ce duk mutumin da ya ci kuɗin ɗa, manzo Allah ce wallahi ba za ku haɗa ido da shi ba, ba shi ba kai har abada. Ba sai da ɗan adam, ɗa da aka haife shi, ɗa ba bawa ba, ka ce wai a baka kuɗi ka saya ka ci kuɗin, la haula wala quwwata illa billah. Ai ka ci bala'i. Ai ko irin kuɗin ne ka san da wannan aka yi ka sani, wallahi ka ci bala'i. Dan ba kai ba kai ba manzo Allah, ba ruwan shi da kai. Abinda ba sani ba ƙasa. Manzo Allah ce wan nisa'un kasiyatu, sai mata kuma za su zo kasiyatu, sun sa tufafi ariyatu amma tsirara, they just expose their nudity. Kasiyatu ariyatu mumilatu ma'ilatu mumilat, tana karkatar da jikinta, wata fa hawar gowa take daga ana kallanta ko ba kallanta. In aka yi tafiya aka yi tafiya sai a waigowa ga an samu kwastomomi ko ba a samu ba. Shi kuma dan bala'in sha'awar tsiya, in ya kyalla idan nan sai dai in kamare shi, ba zai kawo da idansa ba. In ya riƙa kallanta tun farko har sai ta shige. Shi yasa wani fayil ɗinsa ba abin da yake ciki sai kallo. Ya zauna an wannan ta zo sai mala'ika ya rubuta mai. Wani kuma saboda bala'in ya kai bala'i, ba iya kallon bane, sai an yi magana, sai ya tabo dan uwansa ma ya ce to ka gane wannan mata ko ban gane ta, ashe ita ma tana jin Najeriya haka, ka gane ta lalace kuwa. Sai mala'ika ya rubuta ashe tana jin Najeriya kuwa. Ah, to shi mala'ika Allah ne ya ce ya rubuta ai. Iz yatalaqqal mutalaqiyani.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Ma yalfizu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Mala'iku ne guda biyu, aikin su rubuta abin da mutum yayi mai kyau da mara kyau. Shi yasa mu san abin da zai rinka fitowa daga bakin mu yan uwa musulmai. In mun ga abu mu rinka dan daurewa muna kau da kai, shikenan abin da zaka. To kun je da Najeriya ta kasance har farar hula suka kama. To yanzu danjar da ake fuskanta shine Allah ya kubutar da mu a baya can abin da suka faru, yanzu ma muna roƙo Allah ya kubutar da mu. Lokacin da Obasanjo ya hau mulki, duk wanda ke bibiyar rayuwarsa ya yi ta'adi da yawa a tsarin ƙasar. Babu lokaci ne za a tattauna irin abubuwan da ya ɗaya bayan ɗaya, amma ya yi ta'adi sosan gaske, banda waɗansu ta'adi da sauran wanda suka yi mulkin soja suka rinƙa yi. To wannan abin da ya faru ya haifar da samuwar siyasar nan. Lokacin da aka kafa shari'a a Zamfara, abubuwa da dama sun yi waje. Gabar da ake wa musulunci daga wanda ba musulmi ba ta ƙara bayyana. Haka ne? Ita kuma siyasa, ita wannan shari'a da aka kafa, wanda Alhaji Sani Yariman Bakura, Allah ya saka mai alkhairi, ya kafa, ko da iya babun amru bil ma'ruf ne, ai yayi ƙoƙari. Ko bai yi ba? Yayi jarumta. Wallahi yayi jarumta.
Da sauran jihohin da suka biyo bayansa. Amma kun ga abin da ya biyo baya na kashe musulmai, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin katun na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar sarauniyar kyau, da tarihin abubuwan da aka yi ta mana dai gashi nan, banda ƙananan abubuwa na kashe musulmai a wulaƙanta su a rasa wanda zai yi magana. To abin da nake kira a ƙarshe a kanmu shine, yan uwa musulmai, dole mu yi abun nan da ake kiran shi division of labor. Yan bokon cikinmu su ji tsoron Allah. Loya ne kai, ka yi tunanin ranar da za ka koma wurin Allah, wani gudunmawa za ka ba addini da ƙasar da kake rayuwa da kuma addinin musulunci. Dole musulunci ya zama yana da priority akan al'amarin rayuwarka. Idan dakto ne kai, ka ji tsoron Allah ga wani gudunmawa za ka ba musulunci. Idan lecturer ne kai, ka duba ga wani gudunmawa za ka ba musulunci bayan ƙasar taka. Idan wani civil servant ne, wani gudunmawa kake ba musulunci? Idan soja ne kai, wani gudunmawa kake ba musulunci bayan Najeriya kanta din? Dama kai alkawarin zaka ba da kariya ga Najeriya da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowaye, tabbas zaka cika wani alkawari, dan ba za ka wa Allah gwaninta da zaluntar wani ba, ko regardless of differences of religion ɗin nan. Amma dai dole ka san kimar musuluncinka, kar ka yadda a gaban ka a wulaƙanta ma musulunci, domin shine abin da Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Haka police, haka immigration, haka duk sauran waɗanda suke da wannan, haka sarakunan musulunci da sarakunan ɗin da muke da su ɗin nan da 'yan siyasa nan, kowa ya zauna ya waƙa faɗa. Haka malamai, malamai a ji tsoron Allah, ku gane wannan trust da Allah ya baku. Nassin hadisi ya tabbatar da al'ulama warasatul anbiya. Kuma kowa sa annabawa ba tarin dukiya suka bari ba, ilimi ne. Yau malami zai fito yana zagin malami dan uwansa, mabiya na ziga ka, abin da bai fi ƙarfin ka kira shi ka warware ba, bai fi ƙarfin a wa juna uzuri a wasu abubuwa wuraren da ya zama tabbas kuma kuskure aka yi, mutum ya yarda da kuskurensa. Wurin da kuma daidai ne a yadda daidai ne, ko wanda ya faɗi ba ka san shi ka yadda daidai ya faɗi, ko ba haka ba ne? Ko ba ka san shi in ya faɗi daidai ka ce daidai ne. Amma sai a ce an koma ana zagin juna. Fitintunin da suka faru na Boko Haram, muna roƙon Allah kada Allah ya maimaita mana irin wannan fitina. Duk shawarwarin da malamai suka ba wa'annan matasa, da matasan nan sun ɗauki wannan shawarwari, da ba shiga halin da aka shiga ba. Ba ka fasara addini da iya fahimtar ka, dole ka zama kana da salaf wanda suka gabace ka. Me hikimar haka? Duk wanda bai da malami akan abu dole ya yi barna, yan uwa musulmi. Amma in kana da malami dole za a ciza, za a me, za a busa. Akwai abun da sai ka taho akai kana ganin daidai ne, sai a ce ba daidai ba ne. Wannan shi ma babi ne mai zaman kansa. Me dalili? Manzo Allah tun yana raye sallallahu alaihi wasallam, sahabbai za su ɗau zafi akan abu, manzo Allah ya ce a'a, zai hana. Kaga dai din da kaga da son ka ga musulunci, annabi ya fi ka san musuluncin dan shi ya zo da shi. Sai na Umar fa mutum ne aka ce yayi laifi kaza, ce da an ya Rasulullah bannin sare kansa, munafiki ne wannan mutumin. Manzo Allah ya ce da shi ƙyale shi ma, baga ya je yaƙin Badar ba. Manzo Allah ya nema mai uzuri kuma. In mu ne a wannan zamanin, yaƙi aka zo wani kafiri aka datse shi, yayi nan ya ga ba gurin gudu, ya dawo nan ya ga ba wurin gudu, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Usama bin Zaid ya ce ƙarya yake wannan, kawai tsoro ya ji ya faɗe ta, ya kashe shi. Amma ka auna, inda an ban mu da hankali babu nassi, sai mu ce Usama bin Zaid yana da gaskiya akan wannan maganar da ya faɗi, saboda logically abin zai karbu, tunda mutum yayi nan ya rasa inda zai gudu, yayi nan sai ya faɗi kalmar shahada, hankalinka zai baka cewa tsoro ya ji. Amma sai manzo Allah dan ya toshe kafar fitina kar a koma a rinka kashe mai sallah saboda wannan dalilan, sai ce a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar shahada. Ya ce ya Rasulullah, ya faɗi dan tsoro ne. Ya ce a shakatta qalbahu, ka buɗe zuciyarsa ka tsaga kaga tsoro yake ji. Haka bai tambaye shi, hadisi ingantacce, ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gano tsoro yake ji. Usama ya ce wallahi ne fatan ina ma ba a lokacin ne na musulunta ba kan ne wannan barna din. Daga naka ja kunna musulmi, in mutum ya zo ya muku kalmar shahada kar ku saurin cewa ba musulmi ne ku kashe shi. Mutane nawa a rikicin kabilanci sun yi kalmar shahada dan ba Hausawa ba ne su aka kashe su? Waye ga ma musulunci iya na Hausawa ne? Lokacin da muke fuskantar wannan kalubalen, mutane da yawa suna ganin ai mun gama ci gaba. Bari ku gane inda matsalar take. Idan ka je university na Nsukka ko wasu university na sauran wurare, sai ka tarar da musulmai ba su da yawa. Haka ne?
Idan ka dawo university na Northern Nigeria, sai kaga Kiristoci daga kudancin Najeriya suna ƙara zuwa suna cike waɗannan guraben. Haka ne ko ba haka ba? Ina 'ya'yan namu? A kudancin Najeriya ɗan siyasa da ɗaya takara, sai an zo an gwada an ce me yawa mutanensa a yanki, har dattijai ake kira, elders. Haka ne ko ba haka ba? A zaunar da kai a ce, "Come and show us what you have done," kaza kaza kaza, kuma menene an asalin manifesto ɗinka da gaske. A arewacin Najeriya haka muke? Adduna fa suke rabawa yara kawai, suna cewa sai kayi. Su kuma 'ya'yansu suna waje suna karatu, kai kuma kana ihu sai wani. Ka ɓata lahiranka dan duniyar wani kawai, ba ma dan duniyar ka ba, dan duniyar wani. Ya zami haka? Wannan problem da aka samu na cashless kawai ya ƙara tona asirin har yanzu muna da damuwoyi. Sanadin sa yadda muka gano abubuwa da yawa, muka ce kai kai, ashe akwai aiki. Sanadin sa an gano cewa mafi yawan mutanen arewacin Najeriya ba su da me account. Ya nuna cewa arewacin Najeriya ba me ba bankuna. Ya nuna kuma galabaitar da aka yafi yawa a ina? A arewacin Najeriya. Jibin yana da yawa. Asibiti a arewacin Najeriya sai ka zo ka tada wadda ba musulma ba a tsakiyar musulmai tana abin da ta ga dama. Ina matan musulma? Kuma waye gaya mana cewa dole sai tana budurwa za ta yi karatun boko? Da aurenta ma aka yi tsari za ta yi, sai dai ba yi tsari ba. Kuma galibi ma sun fi mutunci ma da aurensu. Dan ni mun yi karatu da wasu da aurensu na ga an fi mutunta su fiye da in budurwa ce, domin budurwa ce an fi attacking ɗinta a irin lalacin jami'o'in Najeriya, an fi attacking ɗinta a ɓata ta fiye da aka gano wani is a married woman, dan an san in kai approaching ɗinta in terms of sexual pleasure, ka san abu da zai biyo baya a jami'a din. Ba sa wasa da wannan dokar duk jami'o'in ƙasar, musamman na arewa nake nufi. To ba mu san division of labor ba. A unguwarku ga yaro mai basira, mai hazaka, babansa talaka ne, haka za a bar hazaƙan nan ta lalace a rasa amfaninta. In ba ma an samu, in ba kariya Ubangiji ba, ƙarshe ya koma shaye-shaye dan ba mai ɗaukar nauyin karatunsa. Ba haka ake samu ba? To ta yaya za mu ci gaba? Mutane suna buƙatar mu ba su musulunci a ƙauyuka. Ga a ƙauyukan mu sai wani daga nesa ya zo, missionary ya zo ya rarraba musu abubuwa, ya cusa musu addininsa, ya cusa musu gaba da musulmai, su gallabe mu, mu rasa inda za mu yi da su. Su ne 'yan kaɗan a wuri, amma ko rigima aka tar sai ga suna kashe-kashe. Haka fa Najeriya take a yanzu. So da wajibinmu ne a ƙarshe, 'yan uwa musulmai, kowa ya zauna ya wa kansa faɗa, ya gyara tsakaninsa da Allah. Zaɓe da ya riga an yi shi ya shige, fatan da muke shine Allah ya sa su kwatanta adalci, ko ba shine abin da za a faɗi ba? Amma gaskiyar magana muna da aiki da yawa, musamman aikin nan malamai, 'yan boko, kowa da ɓangaren da yake, sai masu kuɗi. Ko jami'an tsaro da ake ta surutu a kansu, jami'an tsaron ka lura da yanayinsu, wallahi da saboda 'yan siyasa sun yi penetrating ɗinsu ne kawai. Amma jami'an tsaron Najeriya, in kana bibiyar sauran ƙasashe, ai suna da ƙwarewa wajen ayyuka. Sai dai ba za a sa doka mai ƙarfi a kansu kuma a ba su haƙoƙinsu ba, ka gani, ka ga aikin da za su. To amma wani musiba da muke fama da ita, wai mutum ya gallabe ku a unguwa, ya zama shi da tsohon ɓarawon agwagwa, wai ko ɓarawon kaza, sai a ce wai ya tafi aikin soja. Ka ji wani wulaƙanta aiki. Ai wallahi sojoji ku daina yadda ma da wannan kalma din. Sai a ce tafi aikin soja. Wani ma bai damu da sallah ba, wai sai ya gan shi da yar takardarsa ya zo, ai malam na zo wurinka ne, kai ne limami, ga gurbin da zaka cike min nan, kai ne mai cike wannan wurin. Doka ma yake baka. Ka ki ciki ya kuma ya koma gefe ya ce ba sa kishin addini, shi ko ba ya sallah amma kai ne baka kishin addini. Ka ji wani bonono rufin ɗaki da ɓarawo. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriya albarka. Yan uwa musulmai, muhadara ce wanda ni wanda na shirya daban, sai daga baya ji an ce da Allah daure na yi Najeriya jiya da yau. Ita kanta gaskiya ban shirya ta ba, inda na shirya ta ina da abubuwa da yawa da ya kamata in faɗi a kanta, amma sai a haƙuri da wannan abin da na gutsura kenan, a yi haƙuri da shi. Allah ya mana albarka. Wannan insha Allah su kuma gobe yan uwa mata su littafi za mu karanta, za mu yi magana ne akan idda da hikimar da ke cikin idda a musulunci. Ina fata an fahimta. Saboda haka in kun sa su zo, ku ce su zo da biro da takarda. Karatu ne za mu yi shi mai yawa da su, rabe-raben idda, idda da ake yi da watanni, idda da ake irgawa da jini, da kuma iddan matar da an sake ta kuma gashi tana shayarwa, gashi kuma jini ya ɗauke, ya za a yi da ita? Da wacce tana cikin yin jini kuma sai ta daina jini, za a irga jinin ne yanzu, za a koma sabon idda ne na watanni ko za a koma na jini? Kaga aikin babba ne.
Da sauran wasu mushkiloli na cikin idda irin wannan, duk za mu tattauna su gobe insha Allah, in dai Allah ya ba mana rayuwa din. Kuma ina ma wannan gari fata na alkhairi da wannan ƙauna da kuke nuna mun. Allah ya sa wannan zumunci namu ya dore, Allah ya sa ya zama sanadin sa shiga aljanna. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.